A? Ya auta. Ya an ɗora miki aure jiya, kuma me ya dawo da ke gida yau?
Wallahi ya Aminu ɗan iska ne, kuma ba zan sake ganin shi da daraja ba har duniya ta nan.
Me ya miki kuma?
Ba jiya ba ne bayan an kai ni gidan suka zo da abokan shi da ƙawaye na, suka gama surutan da za su yi, ba har na kirawo mama ba?
Eh.
Ta ce in zauna in yi haƙuri, nan ne gidan zamana.
Eh.
Bayan ya raka sun tafi, ya kawo kaza. Kazan ma fa Allah ya so ban ci da yawa ba.
Haba.
Yogurt ɗin ma na 150 ya kawo muka ci. Bayan mun gama cin kazan shine ya ce mu tashi mu yi sallah raka'a biyu, shine muka yi sallah raka'a biyu. Shine ya ce mu je uwar ɗaka, ka san ya Aminu kuma ba zan iya mai musu ba.
Eh.
Shine muka je, ya kashe wuta, na ce ni ban iya kwanciya ba wuta ba. Sai ya ce wai ba kyau kwanciya da wuta.
Eh.
Shine kawai ya zo yana taɓa ni, kuma na rantse da Allah sai na gaya wa mama.
Kina ji? Ki yi haƙuri, kwantar da hankali. A tsaya mana, ya auta.
Ina gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya da duk mai buƙata ya mana magana.